Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu. Kashi na 13 wanda marubuciya Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shigarsa bedroom ke da wuya ya kwanta yana nazarin yadda rayuwarsa za ta kasance. A hankali tunanin T ya yi nasarar shiga cikin zuciyarsa. Wayarsa da ke gefe ya ɗauka ya yi dialing ɗin lambarta. A lokacin tana kwance tana karanta Hisnul Muslim ya kira ta. Wayarta ta fara ringing ta jawo daga ƙasan filo tana duba lambar cikin nutsuwa. Tabbas daga US ne ake kiranta, amma tana tantamar Lee ce mai kiran nata, domin ta san Ahmad ba zai taɓa kiranta ba a yanzu, da komai ya zama tarihi. Sauke ajiyar zuciya ta yi sannan ta yi picking ɗin wayar tare da yin shiru. A sanyaye ya ce, "Godiya nake ƙanwata, ko irin kiran nan ma babu. Ko ba komai ai kya kira ki tambayi lafiyata." Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Ba haka ba ne ya Ahmad, ina gudun matsala ne. Ya jikin naka?" Limshe idanu ya yi ya buɗe sannan ya ce, "Jiki alhamdulillah, ga shi nan muna fama." Ɗan zaro idanu ta yi ta ce, "Kamar ya? Fama kuma?" Murmushi ya ce, "Eh mana, ba ki san yayan naki ya zama a lallaɓa ba?" Cikin wani irin yanayi ta ce, "Ya Ahmad, ka yi min magana ta sigar da zan fahimta." Shi kenan ma kawai, ya ce a hankali. Shiru tai tana nazarin maganar tashi, shi ne ya kuma faɗi. "Dama kira ne na duba lafiyarki da kuma nisantar da ke akan kiyaye kanki daga faɗawa halaka. Idan babu damuwa ki daina fita ke ɗaya ko don yanayin rayuwarki." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye." Tana kaiwa nan ta kashe wayar tana mai kifa kanta a kan filo. A hankali Lee ta ƙarasa shiga bedroom ɗin tana faɗin, "Da wa kake waya?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya yi deleting ɗin kiran da ya yi ma T kafin ta ƙaraso. Maimaita masa tambayar ta yi sanda take zama a kusa da shi. Duban ta ya a tsanake kafin ya ce, "Yaushe kika zama mijin?" Murmushi ta yi ta ce, "Kawai dai ina so na tabbatar babu komai ne." Murmusawa ya yi kaɗan ya ce, "Hakan yana da kyau." Hawa kan bed ɗin ta yi sosai tana mai ɗora kanta a gefen ƙirjin shi na dama. Murya can ƙasa take faɗin, "Habibi, ba za ka gane yadda nake son ka da kuma kishin ka ba." Hannu ya sanya ya rungume ta yana faɗin, "Ina son ki fiye da yadda kike tsammani. Ke ce fitilar da ke haske haske a rayuwar Ahmad." Kalamansa ne suka sanya ta yin wani ƙasaitaccen murmushi ta ce, "Babu kalmar da za ta bayyana yadda nake ƙaunar ka a cikin zuciyata. Ka zama wani jigo a rayuwata wanda ba zan iya rayuwa ba tare da shi. Ina tsananin son ka ya Ahmad. Sannan ina tsananin kishin ka. Sai dai nakan yi kuka idan na tuna wata rana za ka iya min halin maza ka ƙaro aure. Haƙiƙa zuciyata ba za ta ɗauki wannan tashin hankalin ba, na tabbatar mutuwa zan yi. Matuƙar hakan ta kasance." Ta ƙarashe maganar hawaye masu zafin gaske na zuba daga idanunta, wanda yake jin zafinsu da raɗaɗinsu matuƙa. A Hankali ya furta, "Kada ki damu Habibti, ni naki ne ke kaɗai." A sanyaye ta furta, "Ka riƙe maganar nan tamkar alƙawari, ka ɗaukar min alƙawarin ba za ka ƙara aure ba komai wuya, komai rintsi. Ni kuma na maka alƙawarin kasancewa tare da kai har abada da kuma yi maka biyayya tamkar raina." Murmushi ya ce, "Insha Allah." A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Domin yau ne ta kasance ranar da su Ahmad za su dawo gida Najeriya. Jikinsa ya yi kyau sosai tamkar wanda bai taɓa ciwo ba. Hakan ya sanya 'yan uwa shirya gagarumar walimar dawowar tashi. Bayan sun kwana ɗaya ne aka gudanar da walimar cikin aminci da kuma ƙaunar juna. Gumi ne masu zafin gaske ke tsatsafo mata, a hankali take juyi kan side by side tana juya kai gami da tsuke fuska. Bakinta sai rawa yake yi alamar tana son ambaton wata kalma. A rikice ta buɗe idanu tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye ne ke wanke mata fuska, miƙewa zaune ta yi tare da dafe kanta. Tana karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Hakika ba za ta fasalta yadda take ji a wannan lokacin ba. Tsantsar tashin hankali ne ya bayyana a saman fuskarta. Tana yin nazari a kan mafarkin da ta yi. A zahirin gaskiya idan har ya kasance ko kuma ya faru a gaske, to fa rayuwarta ta lalace. Saurin kawar da tunanin ta yi daga zuciyarta, tana mai miƙewa tsaye. Hijab ta sanya ta nufi ɗakin Abba, a ƙofar ɗakin suka ci karo da shi, lamarin da ya sanya ta sauke ajiyar zuciya. Tana faɗin, "Abba, dama na zo ne in tashe ku." Murmushi ya ce, "Ai tun ɗazu maminku ta tashe mu, muka yi tsayuwar dare shi ya sa ba mu koma baccin ba. Sai kuma idan rana ta fito insha Allah." A hankali ta furta, "Allah ya kai mu," tare da juyawa ta koma ɗakinta, zuciyarta tana dukan goma goma. Domin jikinta na ba ta cewar wani mugun al'amari na shirin faruwa da su. Duba ga mafarkai barkatai da kuma ban tsoro na ban tsoro da take yi, masu kamanceceniya da juna. Allah ta miƙa lamuranta domin komai zai faru da bawa shi ne ke da ikon yaye masa. Raka'atan alfajir ta fara gabatarwa sannan ta yi sallar asuba. Ta daɗe tana jero addu'o'i kafin daga bisani ta naɗe sallayar ta koma kan gado. Wayarta ta ɗauka ta kunna data, hakan ya ba ta damar kallon story ɗin da Lee ta yi updating na walimar da aka yi. Murmushi kawai T ta yi ba tare da ta ce komai ba, tsantsar mamakin Lee da kuma ya dabaibaye ta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kashe datar tana tunanin makomar rayuwarta. Tana nazari a kan lokaci ya yi da ya kamata a ce ta fara mallakar gumin halak ɗinta. Ko don ta taimaki iyayenta da kuma marasa ƙarfi. Ta yi nazari sosai game da lamarin domin ba a san me gobe za ta haifar ba. Tana cikin wannan tunanin bacci ɓarawo ya sace ta. Ƙarfe 8:30 ta farka, bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci, a hankali take buɗe idanunta. Tana kallon windon ɗakinta da hasken rana ke shigowa. Goge bakinta ta yi ta wanke fuska sannan ta nufi kicin domin haɗa musu breakfast. Dama tuntuni ta yi redin wainar masa da za ta yi tun a daren. Sai da ta gama haɗa haɗaɗɗiyar miyarta sannan ta soma soya masa. Ruwan shayi ta ɗora wanda ya sha kayan ƙamshi bayan ta kammala suyar ta. Bedroom ta koma ta yi wanka sannan ta sanya wata fly doguwar riga. Lokacin da ta fito su Mami na falo su da twins suna jiran fitowarta. Da murmushi ta tsuguna ƙasa ta gaida su cike da tsantsar girmamawa. Murmushi Abba ya ce, "Allah ya albarkaci rayuwarki sanyin idaniya." "Amin Abbana," ta ce tana ci gaba da faɗi.
Abba, dama ina so mu yi magana da kai ne dangane da business ɗin da zan fara. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Mamana, ba wai ba na son ki yi business ba ne. Kawai dai ina tunanin kada kuɗi su buɗe miki ido ne. Kin san mafi akasarin matan nan masu business za ki ga cewar suna samun kuɗi ne sun dogara da kansu. Suna biya wa kansu buƙatar rayuwa ta kowane ɓangare. To wannan lamarin ne yake sawa wasu su kasa auruwa domin suna ganin sun fi ƙarfin namijin da yake samu ƙasa da su ko kuma zai iya kare duk wani haƙƙinta na zamantakewar aure." Ajiyar zuciya ta sauke, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Kasuwanci yana da kyau, sannan yin sa ma yana da kyau. Kawai ina faɗa miki rashin amfaninsa ne. Duk da cewa ina da sa rai sosai a kanki ba za ki aikata irin waɗannan abubuwa ba. Ina da tabbacin ba za ki taɓa watsa min ƙasa a ido ba. Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne Abba. Dama ina duba halin rayuwa ne shi ya sa, domin ba mu san me gobe za ta haifar." A hankali ya furta, "Wane irin kasuwanci kike son farawa?" Murmushi ta yi ta ce, "Shigo da magunguna. Daga nan ma idan da rabo sai mutum ya buɗe pharmaceutical industry domin sun yi ƙaranci a ƙasar nan." Jinjina kai Abba ya yi cike da farin ciki domin komai T za ta yi sai ta yi nazari kafin ta aikata shi. A kullum ba ta da burin da ya wuce faranta musu da kuma sauran mutane baki ɗaya. A hankali ya ce, "Gaskiya ina alfahari da ke, yanzu kamar nawa kike buƙata?" Murmushi ta yi a sanyaye ta ce, "Za mu fara da kaɗan Abba, idan ya sa albarka sai ya zama babba." Gyaɗa kanshi ya yi cikin tabbatarwa sannan ya ce, "Babu damuwa T. Yanzu haka kuɗin da ke cikin akawunt ɗina miliyan 5 ne, kuma ina son ba ki jari mai tsoka. Ki yi haƙuri, zan raba kuɗin gida biyu na ba ki rabi. Ɗan zaro idanu ta yi ta ce, "A'a Abba, ba za a yi haka ba. Da kaɗan za mu fara, miliyan 1 ma ya yi." To kawai ya ce mata don ya san mai wahala ne ya iya shawo kanta a wannan lokacin. Sannan shi kanshi ya yi duba da nazarin. Ƙayataccen murmushi Mami ke yi tana mai farin cikin samun ɗiya tamkar T mai tsantsar hankali da sanin ya kamata. A hankali ta furta, "Breakfast ɗinku fa ya yi ready." Dining suka nufa suna cin abinci suna hira har suka kammala. Waya Abba ya yi ma wani abokinsa wanda ya kasance mai dila ne na magunguna shi ma domin ya masa gamsasshen bayani. Murmushi Abba ya yi bayan ya gama gamsuwa da bayanan nashi tare da alƙawarin tura masa miliyan 3 domin babban famasi yake son buɗe mata. Ba tare da ya shaida ma Mami ba domin ya ba su mamaki. Zaune yake a kan kujera, idanunsa na kan TV yayin da remote control ke hannunsa. A zahiri za ka yi tsammanin kallo yake yi, sai dai baɗini nazari yake yi game da rayuwa da kuma abubuwan da suka faru da shi. Numfashi mai nauyi ya saki domin tabbas ƙaddararsa a rayuwa na tafiya ne da taimakon da yake mata. Duba ga abubuwa da suka faru a kan shi, duk don ya sanya farin ciki a cikin rayuwarta. Domin a cikin burukan shi na rayuwa samuwar farin cikinta na ɗaya daga ciki wanda bai san dalilin hakan ba. Idanunsa ya rintse a hankali yana tuno kalamanta masu ƙunshe da hikima da kuma girmamawa. Tabbas ta iya tsara zancenta na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya shi murmushi a kowane lokaci. Tun shigowarta falon ta lura da yanayinsa, hakan ya sanya ta zama tana mai riƙo hannun shi tare da furta, "Tunanin me kake yi?" Wata zazzafar iska ya furzar kafin ya ce, "Ba komai Mom." A hankali ta soma faɗin, "Ka faɗa min damuwarka Ahmad, ni kuma na maka alƙawarin share maka hawaye. Komai wuya komai rintsi." Dariya ya ce, "Idan ina da damuwa ke ce mutum ta farko da nake shaidawa. Tunda na ce miki babu to ki yarda.
Gyaɗa kai ta yi cike da gamsuwa da maganar tashi sannan ta ce, zazzaɓin Li sai ƙaruwa yake yi. Ko dai ka kuma zama daddy ne? Ta faɗa da sigar tsokana. Ɗan zaro idanu ya yi cike da tsantsar kunya yana jin tamkar ƙasa ya buɗe ya shige ciki. Bai ba ta amsa ba banda sunkuyar da kai da ya yi yana mai lumshe idanu. Dariya mom ta yi tana matuƙar ƙaunar salon kunyar Abba. Yana zaune a ɗakin T ta fara knocking. Come in, ya ce yana gyara zaman shi tare da sanya wayar shi a aljihu. Zama ta yi a ƙasan gado tana faɗin, magana na zo mu yi Abba, domin na yi wani dogon nazari. A hankali ya furta, ina jin ki. Sai da ta sauke sassanyar ajiyar zuciya sannan ta soma cewa, lokaci ya yi da ya kamata in faɗa maka wata magana wacce na ɗauki alƙawarin ba zan faɗa ma kowa ba. Wato a zahirin gaskiya bayan Alhaji Sa'ad ya yi garkuwa da kai, mun shiga cikin tsanani na rayuwa da kuma tashin hankali mara misaltuwa. A kullum Malik yana kira na ya dinga yi min barazana kala-kala, hakan kuma ya gigita rayuwata. Ana cikin haka Ahmad mijin Li ya tambaye ni damuwata, ban ɓoye masa. Na shaida mishi duk abin da ke faruwa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya shige min gaba har sai da ya ga mun samu nasara. Sannan ya tsaya maka a kotu ya karɓar mana haƙƙin. Baya ga haka ya sadaukar da rayuwarsa gare ni wurin faɗawa halakar da ni zan shiga. Wanda har yanzu yake fama da ciwon hakan. Shin me kake tunani game da wannan alherin da ya mana a rayuwa? A hankali Abba ke sauke numfashi domin maganganun Li sun shige shi babu ƙarya. Kuma ba abin da yake gani a ciki banda tsantsar ƙaunar da suke ma junansu wanda su kansu ba su san suna yi ba. Sai dai tuna alaƙar da ke tsakanin T da Lee ya sanya shi cewa tabbas Ahmad mutumin kirki ne da kuma matuƙar tausayi. Haƙiƙa ba mu da kalmar godiya a gare shi, sai dai insha Allah zan kira shi mu yi zumunci. Zaro ido ta yi ta ce, a'a Abba, ya ce kada na shaida ma kowa wallahi. Yanzu idan kai masa magana zai ga tamkar ban riƙe alƙawari. Murmushi ya yi ya ce, amma ya cancanci a yaba masa. Eh, amma kuma shi ya buƙaci da a rufe magana. To shi kenan ya wuce, ya faɗa yana tsantsar tausayin ɗiyar tashi. Bayan fitar Ti daga ɗakin ne Mami ta shigo, zama ta yi a kusa da abbanta tana faɗin, sannu da hutawa. Yauwa kawai ya ce, yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata da baya jin daɗi. A sanyaye ta ce, me ke damunka? Ɗago jajayen idanuwansa ya yi tare da sanya su a cikin na Mami kafin ya ce, ina matuƙar tausayin ɗiyarmu ne. Ban san yaya rayuwarta za ta kasance ba nan gaba, domin ba na tunanin za ta samu farin ciki mara gushewa ba tare da Ahmad ba. Ya ƙarashe magana cikin karyewar zuciya. Ajiyar zuciya Mami ta sauke sannan ta soma cewa, ai wannan ba abin damuwa ba ne, insha Allahu za su kasance a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ni ma zancen da nake ƙoƙarin yi maka kenan. Da mamaki yake kallon Mami sannan ya ce, kin san me kike faɗa kuwa? Mijin Li za mu baiwa auren Ti, ke ma kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Cike da tsantsar mamaki ta ce, dama shi ne Ahmad ɗin da take nufi? A sanyaye ya gyaɗa kai, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, cewar Mami tare da miƙewa ta nufi ɗakin Ti, wacce ke kwance a lokacin tana aikin tunani. Ganin Mami ya sanya ta yin murmushi tana faɗin, sannu da shigowa Mami. Sai dai yanayin mamin ya sanya ta shan jinin jikinta. Cike da tsantsar nutsuwa Mami ke faɗin, ashe dama ke butulu ce? Me Li ta yi miki da kike ƙoƙarin saka mata da wannan cin amana? Kin san girman abin da kike shirin aikatawa kuwa? A rikice Ti ta ce, ban fahimci me yake faɗa ba Mami. Zama mamin ta yi ta ci gaba da cewa, ban taɓa zaton za ki iya aikata mata haka ba mamana. Kada ki manta, Tun kuna shekaru 3 kike tare da Lee har yau, sannan saboda rashin adalci da cin amana kika sanya ƙaunar mijinta a cikin ranki. Sanin kanki ne abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Saboda me kika zaɓi ki ci amanar wannan alaƙar taku da take tsakaninku? Hawayen da Ti ke dakatarwa ne suke silmiyowa daga idanunta suna zuba a kan ƙafar Mami. A sanye ta soma faɗin, "Wallahi Mami, ban taɓa jin son Ahmad a cikin raina ba, domin kallon yaya nake masa. Yanayin kallon shi kuma yana min kallon ƙanwa. Ba zan miki dogon bayani ba Mami, domin ke ce ya kamata ki faɗa ma wasu abin da zan aikata da wanda ba zan iya ba. Kin san cewar cin amana ba ɗabi'ata ba ce. Kun ba ni tarbiyyar da ko ƙarya ba na iya yi bare har na ci amanar ƙawata, wacce ban da tamkarta. Haba Mami, ki yi tunani mana." Kallon Ti take yi ganin gaskiya a cikin ƙwayar idanunta. Tuna cewar shi kanshi Abban zargi yake ya sa ta sassautawa ta ce, "Ki yi ƙoƙarin kiyayewa." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Da kallon mamaki Ti ta bi maminta da shi, tana tunanin dalilin da zai sanya mamin ta wannan tunanin. Take zuciyarta ta ba ta amsa da Abba ne ya faɗa mata maganar da suka yi. Ita kuma ba ta fuskanta ba. A korido ɗin ɗakinta ne ya tsaya, hawaye na ƙoƙarin zuba daga idanunta. Domin tana iya ganin tsantsan ƙaunar Ahmad a idanun Ti, haka shi ma Ahmad ɗin na matsananciyar ƙaunarta, sai dai ta fahimci har yanzu daga Ti ɗin har Ahmad babu wanda ya fahimci hakan. Ya zama dole a matsayinta na uwa ta taka wani babban rawa ganin ba su fahimci ƙaunar da suke ma junansu ba. Washegari da misalin ƙarfe 10:30 na safe Lee ta kuma tashi da wani matsanancin zazzaɓi da kuma ciwon kai. Lamarin na ɗaya daga cikin tada hankalin Ahmad kenan. Fitowa falo ya yi nufi side ɗin Mom domin shaida mata. Dama tun dawowarsu daga US suke zaune gidan kafin ya ƙarasa dawowa normal. A falonta ya tarar da ita tana baiwa Sagir direba saƙo. Hakan ya sanya shi zama yana faɗin, "Mom, mun tashi lafiya." Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah," tana mai ci gaba da yi ma Sagir ɗin bayani. Sai bayan fitar shi ne ta dawo da dubanta ga Ahmad ta ce, "Ya jikin Lee?" A sanye ya ce, "Zancen rashin lafiyar ta ce ma ta kawo ni, ya kamata mu je asibiti." Murmushi Mom ta yi ta ce, To ta daddy to be insha Allah." A hankali ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba ya miƙe yana faɗin, "Jiya mun yi waya da Yusra, ta kira ta ji a jikina. Ta ce eh, ni ma ta kira ni. Asad ne dai ya kwana biyu bai neme mu ba." Ɗan zaro idanu ya ce, "Mun yi gajeriyar magana da shi jiya." Ajiyar zuciya Mom ta sauke ba tare da ta ce komai ba, shi kuma ya koma side ɗin shi. A lokacin Lee na cikin bargo. A sanye ya ce mata, "Tashi ki ɗan watsa ruwa sai mu je asibiti." A hankali ta furta, "Ba zan iya ba." Muryarta ma ba ta fita. Sannan a hankali ya yaye bargon da ta rufe da shi tare da miƙar da ita zaune. Sai da ya ɗauko towel sannan ya cire mata rigar da ke sanye a jikinta. Ruwa mai ɗumi ya tara a cikin jacuzzi sannan ya miƙar da ita suka nufi toilet ɗin. Ya taimaka mata ta yi wanka, ba laifi ta ji dama-dama. Hakan ya sanya ta shiryawa cikin wata maroon ɗin doguwar riga. Rolling ta yi ba tare da applying ɗin powder ba ko lipstick. Kawai fuskar ta haka ta fito wasai suka nufi clinic ɗin. To uwa, a nan za mu dakata a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, wanda marubuciya Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Da fatan Allah ya ƙara mata basira ya saka mata kuma da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abba Effects nake cewa bisalam, sai mun haɗu a ci gaban labarin nan insha Allah. Mu kwana lafiya.